وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا يكرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويكرون للأذقان يبكون ويزيدهم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظلم وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
To za mu jira. Ba na son jawo ba daɗi. Kawai ya haifar muku da kishi wanda kishi yake yi kai ɓarai. Ba abin da yake yi banda wannan, ko bai amfani da komai, bai ga amfani da komai. Wannan sai waɗanda ba musulmi ba su ɗauki bidiyon su kai wani waje sai ya zama musu ta amfani. Mu kuma iyaka mai kabbara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم 19 Lahadi 19 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul An'am, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار، إنه لا يفلح الظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka ce masu ya ku mutane na, ku yi aiki irin naku aikin, ni ma zan yi aiki irin nawa aikin, kuma da sannu za ku san wane ne makoma mai kyau, wane ne a ƙarshe zai yi nasara. Lallai azzalumai ba su tsira. Wannan ayar tana kunshe da ma'anona masu girma ƙwarai kamar sauran ayoyin Alƙur'ani. Allah subhanahu ta'ala a wurare da yawa yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni irin wannan ko wasu annabawa. Wa kullil ladina la yu'minuna a'malu ala makanatikum inna amilun wantaziru Inna muntazirun.
إنا منتظرون.
Ku yi irin aikin ku, mu ma za mu yi irin aikin ku. Idan muka lura, Allah subhanahu wataala ba cewa ya ku yi irin aikin ku za mu sa muku ido ba, ba cewa ya ku yi irin aikin ku mu kuma mu zauna saboda mu ne na Allah, mu ne zaɓaɓɓun bayi, ko mun yi ko ba mu yi ba, aƙiba ta mu ce. A duk inda Allah zai umarni zai ce ku yi, mu ma mu yi. Ma'ana har abada, kamar yadda muke ta faɗi tun farko, har abada sunnar Allah ce a cikin kan ba yanda za a yi wani ya aiki wani ya bacci, Allah ya ba mai bacci aƙiba. Nasara a tsarin duniya na wanda ya yi aiki ne. Allah subhanahu wa ta'ala saboda buwayan shi yakan zo da mu'jiza, wato ya harkin ya yi wani abu wanda zai karya ka'ida, amma baya nufin babu ka'ida, yana nufin Allah yana saman ka'ida ne. Domin inda kullum kullum ka'ida za ta zama yanda take ba ta canzawa, to har sai wani ya tunanin ka'ida ita ce a bar bautan, ita ce mai yin abin. Amma in ba haka ba, kullum kuma shi wannan dama a ka'idan malamai abin da yake nadir nadir, wato zai iya faruwa 1 cikin 100 ko 1 cikin 1000, ba a lissafi da shi. Don haka wannan ayar tana nuna wa al'umma musulmi idan har annabi wa huwa rasulullah, shi manzan Allah ne, Allah subhanahu wataala zai ce ya ce wa kafirai ko ya ce wa mutanensa su yi aiki, shi ma zai aiki, su yi irin nasu aikin, shi ma sallallahu alaihi wa sallam zai irin nasu aikin. To duk wani mutum musulmi koma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne, kuma ba yanda za a iya yi tunanin zai zauna bai aiki ba, sannan kuma Allah ya ɗaukaka shi akan waɗanda ba musulmi ba don addininsa musulunci ne. A kasancewan addininka musulunci ne zai taimake ka a lahira, amma a duniya ta wanda ya yi aiki ne, ta wanda ya kyautata aiki ne. Duniya sakayyanta da gaje ta na mutumin da ya kyautata aiki ne. To kuma a nan Allah subhanahu wataala kamar yadda yake faɗi a wurare da yawa, za ka ga ya ce ku yi aiki, can mun ce kulil ladina la yu'minuna, ita wanda ba su imani, wanda ba su imani. Malamai suka ce ba a ma ce kafirai ba. Nan a ƙarshen ayar nan ma ce innahu la yuflihu zalimuna, ba ce kafirai ba. Kamar dai Allah subhanahu wataala ya raba camps ɗin guda biyu ne. Akwai camp ɗin masu aiki don ginawa, za su iya zama musulmai, za a iya samun wanda ba musulmai ba ma a cikinsu. Aikinsu aiki ne don ginawa, jin ƙai, tausayi, kyautatawa, tabbatar da adalci a bayan ƙasa, tabbatar da an kiyaye nawamis na kaun yadda Allah subhanahu wataala ya aje su da sauran waɗannan. Za su iya zama musulmi, za su iya zama a cikinsu da waɗanda ba musulmi ba. Akwai wanda su kuma aikin rusawa ne, aikin su ɓatawa ne, aikin su cutarwa ne, camp ɗin shaiɗan kenan. Su ma za a iya samun musulmi, za a iya samun ba musulmi ba a cikinsu. Amma a asali a ƙa'ida ya kamata, saboda ya kamata ba yana nufin dole haka zai kasance ba. Ya kamata Musulmi su zama su ne fariq ɗin ginawa, su ne fariq ɗin adalci, su ne fariq ɗin kyautatawa. Ya kamata waɗanda suka saba da musulunci su zama su ne saɓanin wannan. Amma baya nufin cewa duk inda aka ga musulmi dole fariq ɗinsu su ne fariq ɗin ginawa. Musulmai za su iya zama tare da fariq ɗin zalunci, kuma wanda ba musulmi ba zai iya zama tare da fariq ɗin adalci da kyautatawa. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan haka ce wa mutanenka ku yi aiki irin naku aiki na rusawa da ɓatawa da zalunci, ni ma zan ci gaba da nawa aikin irin nawa aikin na ginawa da gyarawa da adalci. To idan muka ci gaba da aiki, to fa sawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatu dar. Za ku ga da sannu wane ne a ƙarshe Allah zai gadar wa lamurra, wane ne a ƙarshe zai zama maɗaukaki, wane ne zai zama ƙasƙantacce. Lallai azzalumai, kamar da na ce ba ce kafirai ba, lallai azzalumai ba za su zama masu tsira ba, watan ba za su, Allah ba zai dawwamar musu da nasara ba. Ka san malamai suna cewa wai a Allah subhanahu wata'ala baya tabbatar da mulki a hannun azzalumai, wato shugabanci kenan, a sultatu zamaniya, baya tabbatar da ita a hannun azzalumai ko da musulmai ne. Kuma Allah yana tabbatar da shugabanci a hannun waɗanda masu adalci ko da ba musulmi ba ne. Allah ya taimake mu. Ja'alu lillahi.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. سيدنا عبد الله بن عباس hadisin da aka ruwaita a cikin Bukhari yana cewa in kana so ka ga rayuwan jahilci na kafirai kafin musulunci, to ka duba suratul an'am bayan aya na 130. To yana nufin waɗannan ayoyin daga waja'alu lillahi wal an'am. Wato waɗannan ayoyin za su yi mana bayani wasu surori ne guda huɗu, wato wasu ayyuka kala huɗu wanda kafirai a zamanin jahiliya suka kasance suna aikatawa. Na farko ya ce sun sanya wa Allah cikin abin da Allah ya amma suka sanya dabba, suka daga cikin abin noma, abin da ake nomawa da dabbobin ni'ima suka raba, suka ce wannan na Allah ne, wannan na gumakansu ne. Abin da yake na gumakansu kuma baya isa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, amma abin da yake na Allah ne shi kuma suna kai shi wajen gumakansu. Jir da wannan hukunci a yanda suke yin shi. Wato abin da suke yi a lokacin abu ne wanda a zahirin shi wani sashin shi kyautatawa ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin ayan bai ce wanda suke ba Allah Allah baya so ko kar su ba Allah ba. A'a, sai Allah ya tuhumi yanda suke rabon. Ya tuhumi yanda ake rabon ne, bai tuhumi asalin bayarwan ba. A duk da akwai isharin cewa duka na Allah ne. Kaga wancan fatawar na Bishrul Hafi za ta sami waje a nan kenan, cewa duka na Allah ne ko? Saboda Allah ya ce wa ja'alu lillahi mimma zara'a, alhali duka na Allah ne. Allah ba shi ya fitar muku da tsiron ba, Allah ba shi ya ba ku dabbobin ba, Mimma zara'a min al-harthi wal an'ami nasiba, sai suka sanya wa Allah wani kaso, wani kaso. Duk da kaga a zakka ma wani kaso ne, ko a zakka ma wani kaso ne, amma imani tana ɗaukaka har ta kai lokacin da mutum zai ba da duka dan Allah. Irin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Kaga a ƙa'ida shari'a wani kaso ta aje ma mutum, kuma muna yawan faɗi wannan kason kullum yana da alaƙa da gwargwadon ƙoƙarin mutum cikin samar da abin. Idan kasuwanci ne da kwai ƙoƙari na bawa da himmansa da tsayawansa ba dare ba rana, sai a ce to 1 bisa 40 zai bawa Allah. Idan noma ne wanda yake ta ban ruwa da kanshi, yana ta wahala, yana ban ruwa, yana noman da kayan zamani da sauransu, sai a ce to 1 bisa 20 zai ba Allah. Idan noma ne wanda yake Allah ya kawo masa ruwa daga sama, ba wani wahala, kawai ya yi shuka, ruwa ya zo, ya sami abin da ya samu, sai a ce to 1 bisa 10 zai bai wa Allah. Idan a zuwa ya yi kawai ya haƙa rami sai ya gani, sai a ce to 1 bisa 5 zai bai wa Allah. Wato Allah dai yana duba ƙoƙarin ɗan adam cikin samuwan abin, a cikin abin da zai kasa mashi ya ce ga abin da zai bayar dan Allah. Amma wannan abin da aka wajabta ne. Bayan nan idan bawa ya ƙara akan wannan, ya ba da duk abin da zai iya har ya kai zuwa ga bayar da duka, idan imanin shi ya kai irin na Sayyidina Abubakar, mai ka bar wa iyalin ka? Ya ce Allah da manzon Allah, to babu laifi, makami. Amma su waɗannan sai suka kasa, suka bai wa Allah wani ɗan kaso, kasan Allah sai suna ba baƙi da raunana. Watan baƙi, in an yi baƙi da mutane masu rauni, to wannan kasan da suka kasa suka ba Allah shi ne za a bai wa baƙi da mutane masu rauni, matalauta, mabukata. Wani kaso kuma sai suka ce wannan kasan na gumakanmu ne, watan abubuwan da suke bauta mu. Amma ka san da an ce na gumaka suna nufin nasu ne, tunda gumaka ai duwatsu ne da itatuwa, ba su ci ba su sha. Saboda haka in an ce na gumaka ana nufin na bokaye masu rayuwa a wajen da gumaka suke. Za a zo a kawo ƙurban, a kawo wani abu na bayarwa ɗin da duk abin da za a yi a ɓoye da daddare su je su, ko kuma in dabba, in sanuwa ce irin wannan wanda ake aje su ba a taɓa su. Ma ja min bahiratin wala wasilatin wala amin walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi. Wannan bahira da sa'iba da wasila da ham da ake yi, ko wanda mun karanta a suratul Ma'ida, menene su? Kuma za mu ɗan ji talika kan su gaba kaɗan. To kaga dai dole za su yi nono. Idan mace ce za ta fitar da nono, to nonon za su yi amfani da shi. Duk wani abu dai nashi banda ita kanta dabban, to su bokayen su suke amfana da shi. To Allah subhanahu wataala ya ce sai suka kasa, suka ce wannan hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shurakaina. Wannan na Allah ne a cikin ƙaryansu, suna jingina wa Allah, amma kuma ba baiwa Allah suke yi ba. Amma kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah. Abinda suka ware suka ce na bokayensu ne, baya zuwa wajen Allah. Za su tattara su koyi, wannan nasu ne, wannan nasu ne, ba za su bari ba abin da zai taɓe shi, ba za su ba wajen. An ce zuwa wajen Allah a nan ana nufin zuwa wajen mabukata, kamar da yadda yake a hadisin nan: ba wa na yi ji yunwa baka ciyar da ni ba, na yi tsiraici baka tufatar da ni ba, na yi rashin lafiya baka ziyarce ni ba. To abin da yake wannan nasu ne, kamar dai yadda yanzu a aikace wasu suke yi, ko wasu ma'abuta addini za a nasu abin da suka ware, gashi duk abin da ya samu ya samu albarkacin addini, amma yana da abin da yake warewa, wannan nashi ne, ba kasuwa ya samu ba, ba kaza ba, kila albarkacin wajen da yake na addini din ya sami, amma ya mai da wannan wani kasansa na kanshi, ila shi da iyalinsa. Akwai kuma abin da yake na sauran mutane wanda yake kullum zaka samu, dan shi ma irin wannan abin da aka sa aka ce fa ma kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim. Abin da ake nufi, idan hatsin shukan bai yi kyau ba, bai yi kyau ba, To sai su zaɓi gwargwadon abin da ya samu mafi kyau, sai su fara warewa bokaye. Watan dai su ba za su taɓa asara ba. Idan dabba ta mutu, to idan cikin na shuraka ne ta mutu, to sai su ɗauko cikin na Allah, sai su ƙara a cikin na shuraka. Idan cikin na shuraka ne, idan cikin wanda aka aje don bokaye ne, don gumaka ne ta mutu, sai a ɗauko cikin wanda aka ce an aje don Allah da, sai a ƙara cikin na bokaye, su dai na bokaye ba za su yi asara ba. Shine Allah subhanahu wataala kamar da muka ce yake kishin a tsarin rabon, yake wato gargaɗi akan tsarin rabon, saboda kyautatawa ne ga mabukata da baki. Allah bai tuhumi ainihin bayarwan ba. Sa'a ma yahkumun, kaico da irin wannan kason da suke. Na.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, haka kuma wannan bokayen, wannan dodannin, wannan matsafan, wannan shaiɗanun aljannu suka sawwala wa mutane da dama daga cikin mutane kashe ‘ya'yayensu saboda su halakar da su kuma su cakuɗa masu addininsu, su ruɗa masu lamarin addininsu. Da Allah ya so, da ba su aikata ba, amma ka ƙyale su da abin da suke ƙirƙire-ƙirƙire suna jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم. Wato wannan ita ma ɗabi'a ce da yake an santa. Sun kasance suna kashe ‘ya'yayensu, sawa'un kashewa kafin haihuwa, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, ko kashewa bayan haihuwa. Suna kashe su idan kamar misali an zo garinsu ba su da ƙarfi, ba su da ƙarfin yaƙi, sai ƙasa mai ƙarfin yaƙi ta kawo masu hari, to sai sami ‘ya'yansu maza sai su karkashe su, saboda wai kada yaran su je su zama bayi. To da su zama bayi gara su rasar da musu da rayuwa. Wannan ɓarayin kashe ‘ya'ya maza kenan waɗanda suke yi. Ko a'a, masu kashe ‘ya'ya mata saboda wai tsoron kada yaran su je su zama ima, su zama a zo a ci nasara a kansu a yaƙi, a mai da ‘ya'yansu saɗaka, ko kar ta je ta jawo mashi abin kunya sai ya kashe ta tun tana ƙarama. To duka dai masu yin irin wannan. Wasu malamai suka ce kuma a'a, kashewa ma irin kashewan matsafa wanda har yanzu yana nan yana faruwa. Ko idan tun ana dan dama da kaji zayyana mun faɗa, shi shedan yanda yake yi zai dinga farawa da ƙananan abubuwa ne. To nan an zo na ƙarshe ne, wannan kuma ita ce sura ta biyu cikin tsantsan jahilcin kafircin mutanen magabata ne. Ina son mu ƙara riƙe hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas cewa an kana son ka ga kafircin kafin musulunci ka kalli wannan. To kaga wancan na farko da Allah ya faɗa dai, in ba ya hankali ba sai ga kamar ma har sun fi mutanen zamanin mu kyautatawa, tunda har suna ma warewa cikin kuɗinsu akwai charity ko na baƙi da raunana suna warewa. Mu yanzu cikin mutanenmu, mu a zamaninmu, ba mamaki kaga mutum ya tara abin duniya ba iyaka, ba tunanin mai zai ware don bukatan masu buƙata, ba wannan. Kashi na biyu su ne wanda tsafi ya kai ƙololuwa a wajensu, don kamar yadda muka ce dama a hankali shaiɗan yake fara istidrajin wanda yake tsafin da su, ka yi kaza, ka aikata kaza, ka aikata kaza, har zai kai inda zai ce mutum ya kashe ɗan cikinsa.
Ka je ka kwantar da ɗan cikin ka, ka yanka gida, ka sha jinin nasa ma domin ka sami wata buƙata ta duniya. To kuma haka shedan zai zayyana musu aikata haka cewa eh, wannan abin in suka yi din za su sami wannan asubatu zamaniya din, za su sami ɗan wannan a daman na lokaci. Suna wannan shedanun da suke sa su wannan, suna yin wannan don su halakar da su, kuma domin su cuɗanya masu addininsu da ɓata. Sai Allah subhanahu wataala ya ce amma da Allah ya so da ba fa za su aikata ba, kar su ɗauka suna aikatawa da ƙarfin kansu ne, inda Allah ya so zai hana su, amma ya bar su. Watan da Allah ya so da bai ba su ikon aikatawa ba, da ya hana su cikin ikon aikatawa, amma Allah subhanahu wataala yana barin su su ci gaba da yi saboda wa umli lahum inna kaydi matin. Fadharhum wa ma yaftarun. Idan ka ji an ce yaftaruna, yaftaruna wato abin da ake kirkira, to shine duk ƙaryar da za a kirkire ta, a yi mata kwalliya, a tsara ta. Ba wai kawai a yi ƙarya shine iftira'i ba, a'a, iftira'i shine abin da za a kirkira kuma a yi wa abin ado har ya sami kunnin da zai iya saurara ya yadda. Wannan shi ake cewa iftira. Mutum ya zama, al'umma ta zama tana shirya ƙarya kuma tana wa ƙaryan ado, adon da har wani ɗazu na ga wani bidiyo na wancan babban mujrimin, ana tambayan shi kashe yara ƙanana da suka yi ‘yan mata a makaranta, yara ƙanana, ya ce ai mutanen ƙasan ne suka kashe, ba su bane, mutanen ƙasan ne suka harba bom suka kashe su, ba su suka kashe ba. Kaga har an fara propagandan bayan yaƙi, za a caccanza haƙa'iq, kuma a hankali a hankali, tunda shi ke da media, a hankali zai canza haƙa'iq ɗin har ya zo ya sa wasu su yadda ai akwai wannan nazariyan, akwai zargin kila mutanen ƙasar ne. Tun abin yana zargi har ya zama, har ta zama wani ƙauli ne a gefe tare da ƙaulin wanda suka yi ta haɗin ne, har a ba wannan ƙaulin ƙarfi, ta zama kila ita ce mai ƙarfi. Kila ma sai a fara tuhuman su da sun kashe yaran ƙasansu. To dai haka irin wannan a ƙirƙiran ƙaryan yake. Ina taɓa ba da labarin shehin wata rana ko ya ce yana kallon talabijin, sai ya ga wani shugaban ƙasa ana interview da shi, sai ya ji ya faɗi wata magana da ba haka maganar take ba. Ya ce bayan an gama interview, ana gama sai na ɗauki waya na kira shi. Aka haɗa ni da shi, yana ɗaga waya ce, a akramakallah, ya ce hala ka ga interview na? Ya ce eh na gani. Ya ce hala ka ji na ce kaza? Ya ce ai na san ƙarya na yi. Ya ce ai na san ƙarya na yi. Ya ce amma ka san ƙarya ta fito daga manya kuma aka yi ta maimaita ta a hankali har sai ta sami wurin zama, har sai ta zama ita ce ma gaskiyan, gaskiyan sai ta koma ita ce ba kuwa. Allah ya kare mu. Na'am.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. Allah subhanahu wataala ya ce suka ce hadhihi an'amun wa harth, waɗannan dabbobin ni'ima ne da kuma kayan gona, an katange su ne don Allah, an katange su ne don Allah, na Allah ne, na Allah da na bokaye, watan an katange su ne, ga sunan don kayan ni'ima ne da dabbobin ni'ima ne da kayan gona da aka katange don Allah. Amma kullum cewa an katange don Allah sai ka samu, wato ba wai na ce shine ba, amma akwai a cikin masu addinai yanzu wanda za a ga suna da wani tsari, Tsarin shine za a ce ba na hana waƙafi ga malami ba ne, ko a ce waƙafi ga jagoran addini abu mai kyau ne in ya zama waƙafinsa ne an sani, ba abin da aka bashi dan ya aiki. Wannan kuma abu daban ne. Za a ce ga wani abu da mutane za su riƙa sawa kamar haraji ne, za a riƙa kawowa na Allah ne, amma sai kaga wanda yake karɓan wannan harajin na Allah shi kuma a ciki zai wa kansa, wato zai rayuwa ta almubazzaranci. Ba a hana, mun san matsalan saɓani ne, malamai sun yi saɓani, mafi yawa sun tafi akan halaccin haka, kuma yana cikin al'amili na alaiha. Misali liman a masallaci a bashi albashi akan limancinsa, ko ladan a bashi albashi akan ladancinsa, da mafi yawan malamai sun tafi akan haramcin haka, amma kuma yanzu tare da caccanzawan zamani mafi yawan malamai sun tafi akan halaccin haka. Amma abin da ba a so ya zama mutum yana rayuwa cikin dukiyan da aka ware don addini, kuma yana amfani da shi wato ta hanyar yalwata wa kansa da kashewa ba tare da lura ba. Ba addini ba san wannan. Idan dukiyanka ne, kasuwanci kai ko wata hanya ce ka bi ka samu, matukan ba cikin haram ba, ba laifi ka kashe yadda kake so. Amma abin da aka ware dan addini to ya kamata. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai Allah ya haramta masa shi da iyalinsa ci daga dukiyan sadaka. Saboda haka shi da iyalinsa ba su da rabo a cikin wannan. Ban ce shugabannin addini kar ya zama suna ba su da rabo, amma dai ya zama bil ma'ruf, ya zama abu dan kaɗan wanda ba abin da zai zama ya zama kaman barna ba. To sun takaita wannan, sun ce wannan ba wanda zai taɓa. La yat'amuha illa man nasha'u bi za'mi. Ba wanda zai ci wannan, ba wanda zai taɓa. Su ne wannan bahira da wasila da sa'iba da wasila da ham ɗin. Ko idan aka ce bahira, mun dai bayanin su, watan dabbobi ne dukansu waɗanda saboda wani abu da suka yi, kaman ita wasila da ham. Ham shine wanda namijin da ya yi wa ta raƙuma mace ciki ta haihu, ya yi wa ‘yar ciki, ita ma ta haihu, ya yi wa ‘yar wannan ma ciki. To shi wannan ya zama dalilin an sami dabbobi da to wannan sai a ce to ya zama ‘yantacce, ba za a taɓa taɓa shi. Wasila kuma ita ce wadda ta haifi mata biyu, ta haifi wata, bayan nan kuma ta ƙara haihuwan wasu matan, wasu ce biyar, wato dai ta hayayyafa mata da yawa a jere. To wannan sai a ce mata ita ce wasila. Bahira kuma shine namijin da shi ma ya hayayyafa ko ta aka hayayyafa ƙarƙashinsa ɗin, a ƙarshe ya talƙihi aka sami namiji bayan mata da yawa, to shi ma ana tsare shi a matsayin wanda ba za a ƙara taɓan shi ba. To sa'iba kuma shine wanda aka yi nuzuri, wato wanda aka yi bakace, aka ce an baiwa gunki kowane irin kala ne. To duka waɗannan dai suna zama dabbobi ne da ba a taɓan su, ba a hawan su. Wa an'amun hurrimat zuhuruha, bayan su ma ba za a hau ba, ba za a ɗaura masu kaya ba, sun zama abin girmamawa, kamar da yadda har yanzu mutanen Indiya suna yi, ko suna yi wa shanu. Ga su nan suna da shanu irin waɗannan na girmamawa da ba a hawan su, ba a komai, sai dai a yi ta musu kwalliya, ana kallon suna yawo a gari, inda ma suka je suka shiga wajen ma ya zama mai albarka. To su ne bahira da sa'iba da wasila da ham, irin waɗannan. Wa an'amun la yadhkuruna ismallahi alaiha iftira'an alaihi, da kuma wasu dabbobin da suke kin ambatan Allah subhanahu wata'ala a wajen yanka su. Mun yi wannan bayanin a baya. Wato in su zo yankawa sai su yanka, in an ce an ƙi ambatan Allah, kamar yadda al-Imam Shafi'i ya faɗa, mun yi bayanin taujihinsa, yana nufin an ambaci wani Allah. An ambaci wani Allah, amma mujarradin rashin ambaton Allah baya mai da dabba wancan haramtacciyar, ko dan ba a ambaci Allah ba. Matukan wanda ya yanka musulmi ne, in ma ba musulmi ba ne, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, sai kai kai bismillah ka ci.
Idan kuma wanda ya yanka musulmi ne bai ambaci Allah ba, Imam Shafi'i ya ce mujarradin kasancewansa musulmi kuma dabban da ta halatta ya kwantar ya yanka, wannan kadai ambatan Allah ne. Ambatan Allah ne na haƙiƙa, na istisharin girman Allah, saboda bai je ya kwantar da dabban da Allah ya haramta ya yanka ba. Sayajzihim bima kanu yaftarun. Allah subhanahu wataala ya ce zai sayi masu sakayya, zai masu sakamako da abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya. Mun yi bayanin menene iftira'i yake nufi, wato wani irin kalan ƙarya da iftira'i. To wannan kuma shine nau'i na uku na irin kafircin nasu wanda Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya faɗa mana. Na'am.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. Suka ce abin da ke cikin shine na huɗu, sura ta huɗu ta nau'o'in kafirci da aka faɗi a hadisin Bukhari. Abin da ke cikin waɗannan dabbobin mazanmu ne kaɗai za su ci, amma mata bai halartar masu. Amma in ya zo a mace mushi, to za a iya ba maza da mata. Da Allah subhanahu wataala ya ce zai gamu da su akan wannan sifantawan da ƙirƙiran hukunce-hukunce da suke yi wanda Allah subhanahu wata'ala bai saukar da umarni a cikin irin waɗannan hukunce-hukuncen ba, su suka ƙirƙira suka mai da shi shari'a. Allah subhanahu wataala mai hikima ne masani. A wannan ma nau'i ne kamar yadda muka ce, kuma shine nau'i na ƙarshe na nau'in kafircin nasu. Sai su rarraba su ce duk abin da ke ciki idan ya faɗo aka haife shi, to idan ya zo da rai, to maza kaɗai za su ci, mata ba za su ci ba. Sun shu'umci abin, sun yi mashi shu'umanci cewa idan mata suka ci yana sa su zama suna jin kansu daidai da maza, ko yana sa musu taurin kai, ko yana sa musu ƙin biyayya ga maza. Kawai dai sun ƙirƙiri ƙarya sun jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala iftira'i. Amma in ya zo a mace, in ya zo a mace ba rai, wannan ba komai, da namiji da mace duk za su yi tarayya a cikin ci. To Allah subhanahu wataala ya ce zai gamu da su a cikin wannan a ƙirƙiran sifance-sifancen da suke yi. Lalle Allah subhanahu wataala mai tsananin hikima ne. Wato wannan dai kamar yadda muka ce duka a Allah subhanahu wataala yana gaya mana wasu al'adu ne na mutanen kafin musulunci, abinda duka yake koyar da mu bayan tauhidi, wanda shine asalin abinda suran ta gino a kai. To kuma yana nuna mana daga wannan ayoyin ne ma za ka iya cewa ainihin hukunce-hukuncen an'am ɗin da aka sanya wa suran suna da sunansu aka fara maganarsu a ƙarshen sura. Ana nuna mana ɗan adam ya daina ƙirƙiran maganan hukunci, ya daina ƙirƙiran hukunci yana jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala idan ba ya dogara ne da faɗin Allah ko faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Wasu ma suna ganin yana cikin abin da suka dogara shi har kiyasi ma suka ce ba su yadda a yi ba. Mun dai san kiyasi, jamhurin malamai sun tafi akan kiyasi. Da farko mafi da yawa daga malamai ba su yadda da kiyasi da farko, amma daga baya kusan gaba ɗayan malamai sun yadda da kiyasi, banda ɗaiɗaiku irin su zahiriya, masu bin mazhaban zahiriya. Sannan
Masu Shi'a Isna Ashariya ma ba su yarda da shi ba, amma suna da abin da suke yi wanda kuma ya kama da kiyasi, kuma su da yake gaba ɗaya hukunce hukuncen su daga a'imman su suke ɗauka. Wato mun dai san kiyasi ai ko abu nassi bai zo da hukunci ba, aya ba ta zo da shi ba, hadisi bai zo da shi ba, ka dogara da kamar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da Mu'az ibn Jabal din da ya aike shi Yaman, yace in ka je da me za ka yi hukunci? Yace zan yi da littafin Allah. Yace in baka samu ba fa? Yace zan yi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace in baka samu ba fa? Yace zan yi iya ƙoƙari na in nemo hukuncin abin, wato zan iya ƙoƙari daga cikin abin da yake cikin littafin Allah da hadisin manzon Allah kenan, sai in ciri hukuncin. Wanda yake kuma muna yawan faɗi, shari'ar musulunci gaba ɗaya, ayyukan duk da muke na addini, za ka iya cewa musamman abin da ya shafi babin mu'amala, za ka iya cewa har a babin ibadan ma kiyasi yana shiga. Inda kiyasi ba shiga kawai shine abin da yake ta'abbud ne, wato ba a gane me yasa shari'a ta ce a yi kazan ba. Duk abin da ba a gane me yasa shari'a ta ce a yi ba, to ba yanda za a yi kiyasi. Dan abin da yasa ake kiyasi gano hikima ne, gano hikima ne. In aka gano wace hikima ta sa shari'a ce umarni da wannan abin, to wannan zai sa sai a yi kiyasin wani hukunci wanda suka haɗu cikin illa. Wasu suna ce ma abin illa, wasu suna cewa hikima, wasu kuma suna haɗa illa da hikima a matsayin duk abu ɗaya, wasu suna rarrabawa. Sai a ce to me yasa shari'a ce umarni da wannan, sai a ilhaƙin hukuncin wancan da shi wannan. Kamar dai yanzu zakkan kuɗin nan namu, kaga in ba dan kiyasi ba, ba yanda za a yi zakka a cikin kuɗi, ko kuɗin takarda, saboda ai babu su lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har urudu tijara, har kayan kasuwa, zakkansa kiyasi. Ina fatan mun bayyana, zakkansa kiyasi. To saboda haka malamai a suka ginu akan wannan, saboda an yi kiyasi shi ne akan zakkan dirhami da dinari, zakkan kuɗi. To wasu malamai suka ce a wannan ayoyin kamar suna nuna wato tsoratarwa akan yin hukunci, ɗaukan hukunci a cikin abin da babu wato nassi daga Allah subhanahu wataala. Ko da yake a cikin nau'o'in kiyasin kuma wasu na sa shi a nau'in kiyasi, suna sa shi abu mai zaman kanshi. Akwai abin da ana yin shi ba tare da nassi. Shi kiyasi sai inda nassi, sai ka ɗauki wani hukunci sai ka haɗa shi da wannan hukunci mai nassi. Akwai abubuwan da ba nassin ma kwata-kwata, shine kamar maslaha, ko za a duba maslaha ce kawai, sai a ce to wannan abin maslaha ne. Shi zaka ji ana al-masalihul mursal, al-istislah, ko abin da suke ce ma al-istihsan, da wasu malamai suke cewa man istahsana faqad sharra'a. To haka dai suna nan a cikin nau'o'in masadirut tashri' wanda ba wai dole sai da nassi ba, amma dai kuma akwai dogara da asalin nusus ɗin daga wata hanya wacce take koyayya ba bayyanan naka kowa ba. Za mu hakura haka don mu amsa abin da ya samu mutum zai. A jiya mutane wajen uku sun yi mun magana akan tambayar da na fara magana akai na zaɓe, da aka roƙi cewa za a yi zaɓe, na ce na yi maganganu. Wato gaskiya ni duk abin da zan faɗi na faɗa akan wannan, amma dai na fahimci wasu ba su gane abin da nake nufi ba. Ina tunanin lokacin da na faɗi wannan ne ma na ba da misali da rariya. Ina zato da nake wannan magana ne, na ce idan ka je ka aje rariya a famfo yana ta zubar da ruwa, in ka gama duk ya gama zubar da ruwansa, rariya za ka tafi da shi, ba za ka sami ruwa ba. Wato abin da nake so in ce, na yi imani da wannan magana, kuma tun ran da muka fara tafsiri ina faɗi, kuma duk in na sami dama ina nuni zuwa gare shi. Zaɓe, mu zaɓi Mr. A ko Mr. B ko Mr. Z, ba zai taɓa canza mana reality ɗinmu ba in ba mu tashi mun gyara abubuwan da suka kamata mu gyara a cikin al'ummarmu ba. In ba mu tashi mun yi abin da ya kamata, mun zama al'umma, mun inganta zamantakewanmu, mun zama muna da ahaliyan amfana da wanda za mu zaɓa ɗin, to ba zai taɓa amfanar mu ba. In muna tunanin kawai muna zaune a cikin ɗabi'un da muke, za mu zaɓi wani zai canza mana komai, ya mayar mana da jahim ɗin da muke ciki aljanna, to muna mafarki, kuma za mu rayu mu ƙare cikin mafarki. Wannan shine kawai abin da nake faɗi.
Wannan ita ce kaɗai point da nake so mu gane. Kuma ina ganin cewan wato al'ummanmu, al'umman musulmi, al'umman arewa, wannan yana cikin darasi mafi girma da ya kamata ya zauna a kwakwalenmu, domin rauninmu a wannan janibin yayi yawa. Jiya ake nuna mun bidiyon wata center da aka yi a Kano. Duk wani abu na koyon sana'a yana ciki, amma an bar shi yana neman ya zama ma'awan ɓeraye da gafiyoyi da sauransu, ba a amfana da shi. Saboda babu irada sadiqa daga al'umma cikin ya za a tashi a yi abin da ya kamata. Kuma iyakan abin da muke jira za mu ce gwamnati ba ta yi ba. Ba na cewa gwamnati ba ta da laifi, gwamnati da laifinta ƙwarai da gaske, amma yanda take da laifi haka muke da laifi. Da muna da ƙarfafan majalisun unguwanni da majalisun garuruwa wanda ba na je kana yi ka ba, majalisun da 'yan siyasa ke kafawa don bukatunsu na siyasa, don raba palliatives da suke aikawa garuruwa ba. Majalisa ta gaskiya ta unguwanni, za mu iya shiga cikin gudanar da waɗannan centers ɗin, a gudanar da su yadda ya kamata. Amma muna zaune komai muna jira, muna tunanin wata gwamnati ce wai za ta zo ta tashi. In ba hankali ba, har tuwon ma a cikin bakinmu muna tunanin wata gwamnati ce za ta tauna mana idan an sa mana shi cikin baki. Mu daina wannan waham ɗin, mu daina wannan waham ɗin. Kuma abin da yasa nake cewa mu daina wannan waham ɗin, ba ina tsarkake gwamnati daga laifi bane, a'a, ina maida mas'uliyan zuwa gare mu. Mu tashi mu yi mu wajibi, mu ƙyale su. Da alama gwamnatocinmu ba za su iya fiye da abin da suke yi ba, za su iya fiye da abin da suke yi ba. Na ba da misali, ina zata a karatun farko, nace ni tun da na tashi, tun da ne wayo, na ga gwamnatoci na siyasa da yawa, tun daga na Shagari zaɓe, amma har yanzu maganar ɗaya ce. To shi ke nan, yanzu bayan na wuce 50, sai kuma in ci gaba da mafarkin jiran wata gwamnati? Bayan na yi 50 ban sami gwamnatin ba, sai in ci gaba da jiran kuma wata gwamnati ita ce za ta zo ta canza, ko wani ya zo ya ta min zaƙin bakin kamfen in ƙara yadda cewa in ya ci zai canza? Ai bai kamata. Zamanin duk zaƙin baki da kyakkyawan zaton wani in ya ci zai canza, ai ya kamata mun yi mun gama akan marigayi Buhari. Ko ya kamata mun yi mun gama, daga nan ba za mu ƙara ba. Duk wani tunanin wani in ya zo ƙasanmu za ta koma aljanna, ai ya kamata tun da muka yi akan Buhari, ya kamata shikenan ba za mu ƙara, mu koma kawunan mu, mu gyara abin da za mu iya gyara. Wannan shine abin da nake faɗawa ɗan uwana talaka, shine abin da kullum nake son al'umma mu gane, mu koma kawunan mu, mu ga me za mu iya, mu ɗauki wato mubadarat manya, mubadarat manya. Yawancin matsalar al'ummar mu ita ce, idan ka zo kana matsa mutane su yi ƙoƙari su yi kaza, sai ka ji mutum yana gaya maka, ai yana iya ƙoƙari, wallahi yanzu haka ma yan akwai yara guda 10 da yake ɗaukar nauyin su, ya fi ƙarfin miliyan 100 ko 200 ko 300. Wai yana magana yana ɗaukar nauyin yara 10. To sai me dan kana ɗaukar nauyin yara 10? Me kai kenan? Ai ba kai komai ba, ai ba kai komai ba. Ba abin da ake tunani ba a haka za a magance matsalar al'umma. Muna son mu ga perm sec ne duk wata yana tashi daga Abuja yana zuwa garinsu, yana shiga aji a primary school a weekends, yana karantar da yara, ko ana zama tare da shi ana meeting na ci gaban communitinsu, yana barin komai yana komawa garinsu. Daraktoci daga Abuja da manya suna komawa garinsu duk wata, suna zama suna duba ko unguwanninsu, yaya yara nawa suka gama primary, yara nawa za mu ɗauka a secondary, guda nawa za mu kai private schools, guda nawa za mu kai unity schools, guda nawa suka rage, mata nawa suka isa aure, ya za mu yi mi masu kaza, matsalolin unguwa mu zauna mu magance su, mu tashi mu dawo wata mai zuwa. Yara nawa ke buƙatar sana'a, ina da ina da ina za a sa su, yara nawa aka fara lura sun fara fanɗarewa, ya za mu yi mu tabbatar ba su fanɗaren ba, me ya faru? Abin da muke tunani kenan. Amma ba wai kawai kana zaune a comfort ɗinka a Abuja, kana ɗan aika wata 50,000 a kwamitin unguwanku, wai kana jin kana abin kirki. Ba za mu taɓa magance matsalar mu a haka ba. Mu tuna Muhammad Yunus ɗin nan na Bangladesh, wanda ya samar da Farkon wannan tsarin community banks ɗin nan. Mutuna me ya zo masa ƙwaƙwalwa, ya ya tunani, ya ya samar da wannan tsarin da ya zama ta hanyar shi aka sami canjin dubun dubatan al'umma suka fita daga mummunan talauci. Abin da ake buƙata kenan. Abin da ake buƙata, in muka yi wannan, to na rantse mana da Ubangijin da babu sarki sai shi, ba za a shekara 20 nan gaba muna cikin irin matsalan da muke ciki yanzu. Amma a yanda muke ɗin nan yanzu, Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Saboda haka ni gaskiya ba ni da wani hope akwai wata gwamnati za ta iya zuwa ta yi fiye da abin da ake yin nan. Ba ni da shi. Ba ni da shi. Duk ɗaya ne ni a wajena, dukansu. Zai yi wani ya ɗan fi wani kaɗan, ba fin da dole talaka ma zai saurin ji da kyau ba. Saboda haka hankali na ba a nan yake ba. Hankali na yana wajen ya ni da kai za mu haɗu mu ba da gudunmuwa wajen magance matsalar unguwanmu, ya waɗancan za su haɗu su magance matsalar unguwansu. A haka sai ya zama mun yi ta'amimin abin gaba ɗayan al'umma ta zama ta ɗaga daga inda take. Wannan ya ce mutum zai iya bayan cire zakkansa ya ƙara wani kaso don gudun kuskure. Sosai, sosai, babu laifi. Ai, kamar yadda muka ce, ya ta bayarwa ma kansu. Ya ce ma shi zakkan maimakon rubul ushur, nisful ushur zai bayar. Ai, yana da kyau. Akwai wasu jama'a, abokanmu suna da jama'a a nan ƙasar, mutanen Turkey. Suna da yanda suke su zakkansu. Su zakkansu hawa-hawa ne. Akwai masu bada rubul ushur, irin wannan wanda muke yi. Wannan su ne aji na kaso na mafi karanta, can na can ƙasa wanda to wannan wajibi ne da. To, bayan su akwai na sama da su masu bada 1 over 20, akwai masu bada 1 over 10. To, na ga da idona, na ga da idona multimillionaire na dollar, na dollar, wanda ya ba da duka dukiyarsa, wanda ya ba da duka dukiyarsa a cikinsu, a cikinsu, wanda shi ya gina wata complex da take Joburg a South Africa da ake ce mata Nizamiyat Complex. Shi ya gina ta, sunan shi Uncle Ali. To kaga mataki-mataki ne. To kuma kowa gwargwadon matakinsa, gwargwadon class ɗin da za a aje shi. Akwai masu ba da 1 bisa 10 dukiyansu duk in zakka ya zo. Akwai masu ba da 1 bisa 5, akwai masu ba da 1 bisa 20, haka gwargwadon imaninsu dai. Allah ya taimake mu. Wannan ya ce ya kasance yana yin sabo sai da aka gane yana yi, abokansa na maƙotansa suka daina yi masa magana. To abin da yake damunsa shine haɗuwansa da Allah. Har da ma abokan naka suna damun ka. Da ba su damun ka da baka faɗa ba. To amma dai lallai ai dama waɗannan shine irin kuyi da ilaihi bi salasilil imtihan. Haka ya kamata. Wannan ya zama abokanka da maƙotanka sun zama maka punishment kenan. Allah ya yi punishing ɗinka da su, ya jawo ka zuwa ga Allah da su. To kuma abin da ake so kenan, wannan dalili ne na koma zuwa ga Allah ka tuba, kuma a hankali su ma abokanka da makwabta in suka lura cewa tubanka na gaskiya ne, kila su ma su dawo zuwa ga mu'amala da kai. Wannan hijran ne, babu, ɗaya daga cikin hanyoyin mai da mutum na Allah ne. Wannan ya ce wai akwai auren kwangila? To, ban fahimci tambayan gaskiya. Mutumin da ya ce ma mai gidansa, "Na dogara ga Allah," sai kuma mai gidan ya kore shi daga aiki. To ai gatsiye masa ko? Kila ya gaya masa bakar magana. Wannan ba zan iya fahimta ba. Kila ya faɗa wa mai gidan bakar magana. To amma mai gidan shi ma kalmar Allah ya kamata ta sa ya khaffafa, amma ya danganta da yanda aka faɗi ne. Shi kalmar Allah ma za a iya faɗi ta hanyar ɓatanci. Subhanahu wa ta'ala. Wannan addu'a yake nema, insha Allah. Wannan ma addu'a yake nema. Wani ya ce wannan wani jami'in tsaro ne ya dawo wurin aikinsa sai ya bar bindigarsa ta aiki a gida. Ya fita lokacin yaransa sun je makaranta. Bayan sun dawo sai ɗaya yaron ya ɗauki bindigar tasa ya harbi ɗaya a kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kai yaron asibiti amma ya rasu. To akwai kafara akan baban yaron?
Ba za a ce akwai kafara ba, amma dai ya yi ganganci ƙwarai da gaske. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Sai dai idan ya danganta da inda ya aje bindigan. Idan ya zama ya aje bindigan wato a buɗe kuma akwai yiwuwan a zo a yi wannan ɗin, to zai zama yana da laifi cikin abin da ya aikata ɗin. Wannan yana tambaya akan halaccin haraji irin tsarin gwamnatin Najeriya. Ka ji wata magana a musulunci. Ka ji wata magana. Ba ya so ya biya haraji, yana so ya ciri magana daga bakina. In za ka biya haraji, ka biya haraji. Kuma in ka biya, ka bibiya. In ka biya, ka bibiya. Ko ka tabbatar an maka abin da ya kamata da harajin ka da ka biya. Shi haraji ai wani abu ne da mutane suke haɗuwa sai su riƙa bayarwa a ƙasa domin a yi amfani da shi domin ci gaban ƙasansu. Kuma shugaba yana da ‘yanci ya yanke a maimakon talakawansa, ya ce to za a riƙa ba da kaza. Ba shakka hadisi ya ce babu wani haƙƙi akan dukiya bayan zakka, amma abin da ake nufi haƙƙi na wajibi na shari'a ba zai hana maslaha ta sa a ce to yanzu duk wani mai kuɗi a ƙasar nan za mu bi shi. Kwanakin baya ƙasan Egypt, ba na ce abin da suka yi daidai ne a shari'a ba, da kuɗinsu ya dinga lalacewa, duk wani wanda yake da dala, gida-gida suke bi, in suka sami dalan Amerika a gidan mutum su karɓe gida-gida, saboda sun ɗauki maslahar ƙasa fiye da maslahan ɗaiɗaiku. Saboda haka ya za su yi su kare maslahan gaba ɗaya? Sai suka bi ta wannan hanyar. Akwai ƙasashen da haraji suke yankawa attajirai, ko Ghana sun yi haka wasu shekaru, ko kawai sai a yankawa attajirai wani haraji mai girma, kowa sai ya kawo kaza saboda a farfaɗo da tattalin arziki. Da za a haka a Najeriya ma ai ya dace, saboda da yawa daga attajiranmu sun ci arzikin ƙasan da yawa ƙwarai da gaske. Babu laifi idan aka yanka wa al'umma wata haraji. Da idan aka yankan za a yi abin da ya kamata, tattalin arzikin zai farfaɗo, al'umman za ta amfana. Ba za a yi ne wasu su sami daman kuma ƙara ya shiga ta nan ya fita ya koma aljihunsu ta wata hanya ba. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala.